To wannan yaren da kaji suke magana da shi ɗin na takaici ne akan addini. Idan mutum na so ya huce haushinsa, to sai ya dubi ta ina ne zai ɗan taɓa addini, don shi a tunaninsa matsalar al'ummar mu addini. Shi ya hana a ci gaba. Duk tunaninsu kenan da yawa ba da su iya fitowa ba ne su faɗa. Kuma wallahi, wallahi, man sagir, kaga arewacin Najeriya, wallahi dole a haƙura mata wa addini. Wallahi dole, duk bala'inka, tun da Turawa suka zo, duk abin da za su yi haka suka bar addini a arewa. Na rantse da Allah, ƙarya ne wani ya cire addini a arewa. In dai iskancin ka za ka yi, ka tafi kudu ko kuma ka yi can. Amma arewa dai, wallahi ba ran da za ka ga ba addini a nan. Duk ran da ka fito da shegantaka, in dai a arewa ne, wallahi mamar ka ma ta ji abin da ranta baya so. In da ka yi iskancin ka, ka yi nesa, amma ka zo Bauchi ko Kano ko Katsina ko Jigawa ko Gombe ko waɗannan, ka ce za ka yi faɗa da musulunci, a wallahi tallahi ƙannen ka ma ba za su zauna lafiya ba.
Sosai, gaskiya ne. Allahu
Addini arewa a haƙura mata kawai, addini ya ci.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Wallahi ko kana jin haushin addini, ko kana jin haushin malamai, ko kana jin haushin ustazai, wallahi arewa kan sai dai ka haƙura.
Haka ne sosai.
Wallahi sai dai ka haƙura, ba yadda ka iya. Kuma duk ran da ka yi ƙyaras ma addini, wallahi sai ka ji ba daɗi. Yawa akwai can inda ma suke cewa babu Allah, ka je abunka.
Na'am, shikenan.
Amma dai arewa kam wallahi ka haƙura wa addini kawai.
Gaskiya ne.
Ka haƙura wa addini.
Allahu Akbar.
Allah ya ce, "Idh tastaghithuna rabbakum."
Allah ba da lada. Amin. Ja kwana.
Wani ne irin 'yan duniyan nan ne. Kasan yana daga cikin abin da Allah ya mana ni'ima a nan Bauchi. Tsakani da Allah, muna ƙara godiya ma Allah akan hidimar addini da sunna. Da yawa abubuwan da zaka gansu barkatai a wasu wurare ba za ka gan shi a Bauchi.
Gaskiya ne. Sosai.
Daidai gwargwado. Ko irin rikakkun rikakkun fitsararrun nan, ko ɗan Bauchi ne zaka samu sai ya bar garin nan ya je fitsararsa a can. Amma a ce maka wai yana fitsarar kai tsaye yadda yake so, kuma yana zaune a cikin gari, to watakila sai dai jifa jifa.
Gaskiya. Haka ne.
To ya zo hutu ne Bauchi.
Na'am. Allah.
Ana zaune ya ɗan kunna sigarinsa, sai ga wannan ya tashi, sai ga wannan ya tashi, sai ga wannan ya tashi.
Na'am.
Sai wani ya zo ya ce, "A malam, da Allah barin ɗan maka nasiha." Ya ce, "A kan sigari." Ya ce, "A kan sigari." Shi ya ga a can yadda babu abun da ba su yi, nan kuma sigari kawai a zo an zo mai nasiha.
Allahu Akbar.
Haka ne.
Akbar. Allahu Akbar. Ƙara mana shiriya.
Allah ya ƙara mana aminci. Allah kuma ya tabbatar da zukatanmu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya datar da mu. Allah ya ce, "If tastaghithuna rabbakum." Allah ce ku tuna lokacin da kuka nemi ɗauki na Ubangijinku, kuka nemi agajin Allah, aka yi addu'a, fastajaba lakum, kuma Allah ya amsa muku. Anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Allah ya ce zan tallafa muku, zan taimaka muku bi alfin minal mala'ikati murdifin, da mala'iku 1000 da za su sauka tawaga bayan tawaga. Ba an yi addu'a ba? Allah ce to ku je ku shirya yaƙi. First batch, Allah ce zan saukar da mala'iku 1000 za su sauka tawaga tawaga. A Suratu Ali Imran ya ce idan abun ya matsa za a ƙaro 3,000, in abun ya matsa za a ƙaro 5,000. Amma wallahi duka duka Allah ce ba su suka yi aikin ba, ni na yi aikin. Ya ce kawai na saukar da su ne don in sa muku nutsuwa.
Wallahi ko mala'ika bai isa ya taimake ka. Eh, anni mumiddukum, Allah ya ce lallai ni zan taimaka muku bi alfin minal mala'ikati murdifin, da mala'iku 1000 wadda za su sauka tawaga bayan tawaga. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya wannan gudumawa da ya baku na mala'iku ba face ya zan bishara gare ku. Walitatma inna bihi qulubukum, kuma don zukatanku su natsu. Wa man nasru illa min indillah. Allah ce amma fa nasara bata kasance ba face daga wajen Allah. Iya saƙon man Saddam shine kar ma su ji nasarar tana alaƙa da mala'iku. Allah sai ce su mala'iku mun saukar da su ne don ku ji daɗi, ku samu natsuwa, hankalinku ya kwanta, amma aikin ba da nasarar Allah ya ce ni na yi. Wa man nasru illa min indillah. Nasara ba ta samu ba face daga wajen Allah. Inna Allah azizun Hakim. Lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Jama'a mun fahimta? To haka mala'ikun nan suka shiga. Wani sahabi ya ce kawai ya ji wani duka ta samansa, sai ya ga wani anne a yarfe a ƙasa an balle mai hanci.
Allahu Akbar.
Za mu zo gaba za ka ji shi ɗan aishi ingiza su zuwa yaƙin.
Mm. Na'am.
Shi ai ya ga su mala'ika Jibril ɗin. Eh, tun da shi kan ai ya zauna a cikinsu, ya san su.
Allahu Akbar.
Eh. Wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun Hakim. Sai Allah ya ce
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Idh yughashshikumun nu'asa, Allah ce ku tuna lokacin da gengedi ya lulluɓe ku. La ilaha illallah. Gwaninta da ƙwarewa irin na Allah. A cikin wannan yanayi Allah sai ya saukar musu da bacci saboda jiki a huta, saboda tashin hankalin bacci ba zai iya zuwa ba.
Mm.
Allah ce to sai na saukar da bacci.
Mm. Allahu Akbar.
Eh. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ce to ku tuna ana dab da shiga wannan dagan, wallahi kawai shikenan sai aka fara gyangyaɗi, kowa sai da ya sarara kamar ma ba yaƙi da ayi.